Mutumin da yake da irin wannan manufan, kana tsammanin zaka zo ka daura na kan manufan kan bi? Ina rayuwa ne da tsari ne, ina da principle da kake kallo na, bana rayuwa ran batsau haka. Duk abin da kaga ina yin shi akan tsari yake. Yawa, yalla da wannan da'awar da kake kallo nake yin ta. Lokacin da na dawo na fara lecturing a jami'a, na fara lecturing part time lecturing a wata jami'a, nake yin lecturing a makarantu na colleges kusan guda huɗu nake koyarwa a lokacin. Zan je Jigawa, zan zo nan Bauchi ina koyarwa. Ina koyarwa College of Education na Malam Idris, Dr. Idris Abdulaziz. Ina koyarwa Climax College of Education, ina koyarwa Mai Kalam College of Education. Makarantu uku nake koyarwa. Dan a lokacin ina neman kuɗi ne in samu in kafa kaina in tsaya a waje guda. A cikin shekara 2 zuwa 3 Allah madaukakin sarki ya taimake ni na kafa abin da nake so in kafa shi. Zanen da na yi ina buƙatar in kafa shaguna guda huɗu. Shagunan nan dukansu sai da na yi ƙoƙari wajen kafa su. Guda uku sun tsayu da kafansu, na hudun ina ƙoƙarin tsayar da shi, sai rigiman iyaka na gudu iyaka na sayi ta taso. Da'awa ana yin ta da manufa ce. Ahlus sunna baya tafiya ba manufa. Ahlus sunna baya tafiya bayi da manufa. Shi yasa Ahmad bin Hanbal lokacin da ya zo aka samu Ahlus sunna suka samu yanci da hurriya, da aka zo aka ce ya kawo ɗalibansa a saka a cikin gwamnati, aka ce masa shi ma kuma duk wata buƙata da yake buƙata ga kuɗi, ya ce a'a, ya ce bai bukatan wannan, ya ce abin da ka taho da shi sharrinsa ya fi sharrin bala'in da muka shiga a baya. Saboda muna rayuwa ne mu da manufa Ahlus sunna, ba ma tafiya irin tafiyan da ba mu san ina da mu je ba. Ku fahimci da'awar sunna yadda take, ku fahimci ba ma da'awa ba manufa, muna tafiya ne da manufa. Yawa, muna tafiya ne da manufa. Duk abin da kaga muna yin sa muna da manufa a kansa, muna da manufa a kan shi. Yawa, har na zo na yi da shi na makaranta, shaguna sun tsaya da kafansu, aka zo aka shiga wannan rigima. Abin da nake hange shi ne idan shagunan sun tsaya da kafansu ta hanyar da ni ba na ciki shagunan, in Allah ya haɗa ni da masu amana, duk abin da ya faru shagunan da su iya riƙe iyalai na duk abin da zai shiga ba tare da sun shiga raraka ba, ko sun je bara ba, ko wani ya taimaka musu da sadaka ba, dan na kafa su akan babu cin sadaka ko taimako a gidana. Ko kawo aka yi da shi, ko kawo taimako aka yi aka bayar suka shiga da shi cikin gidana suka ci na yi Allah ya isa, ban yadda ba, dan bana ci, ballantana ka ce wani abu. Wannan kenan. Saboda haka ni nasihan da nake yi, matasa ku tsaya ku nemi abin kanku, ku dinga rayuwa da manufa, ku dinga sanin ina da ku je. Barazanan mai barazana, ƙaryan mai ƙarya, ƙazafin mai ƙazafi, sharrin mai sharri, ɗaurin mai ɗauri, barazanan mai barazana, firzin ɗin mai firzin, kada ya taɓa sa ka canja akan abin da kake ciki. Ka zamo kana da manufa akan tafiyar da kake yi. Wallahi duk abin da na zana su a shekaru 7 da suka gabata, yanzu ɗaiɗai ne wanda ba ya achieving ɗinsu ba. Makarantar ne kawai muke kan haya ba a gina ta ba, ita kaɗai ce muke kan haya. Amma dukkanin abubuwan da aka tsara su, wallahi Allah sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu muna kan gaba, kuma wallahi za a yi. Lokacin da na tsara nake cewa ga makaranta nan za mu yi ta mai kaza, ga ɗakunan yara, ga kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. A lokacin da na tsara, wani aboki na yake tambaya da sai dariya, ya ce ai da ka samu wannan kuɗin da zaka yi? Nace insha Allah da mu yi. Ya ce fa kana tsari ne na magana kusan na batu ne kake kusan miliyan 100 a nan wajen. A dai lokacin da ka bar makaranta baka da ko naira miliyan 1. Na ce masa wallahi tallahi ta za mu yi insha Allah. Ai tun da na ce Allah magana ya kare, kuma yanzu an kamo hanya. Mun fara karatu a makarantar Aljamil Islamic Center ne akan haya, haya muke yi yanzu haka. Amma a yanzu alhamdulillahi Allah madaukakin sarki ya mallaka mana inda za mu iya gina makarantar. An ɗauko hanya ko ba ɗauko ba? Kuma ba na jin Allah Maɗaukakin sarki da ikon Allah yadda muka tsayu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba mu dama mu yi ba. Wallahi za mu yi. Ce Allah kawai magana ya ƙare. Shikenan, insha Allah za mu yi. Kuma wallahi za a yi. Za a yi. Ku dogara ga Allah. Ku daina tsoron talauci. Ku dogara ga Allah, ku daina tsoron talauci. Yawa. Ni talauci bata taba tsorata ni ba wallahi. Ko na minti ɗaya ba na shakkanta.
Allah kawai nake dogara da shi. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, shikenan. Saboda haka ya kamata matasa masu da'awa ya zama kuna da manufa. Kada barazanan ɗauri, barazanan kamu, tunanin wani malami ya sa ka fasa abin da kake kai. Shi yasa kaga duk maganganun nan da malamai suke da zagi na da suke da magana da suke bayi da ilimi da wallahi tallahi la ya tarik sha'aran fi ra'asi. Allah ya bai kai ya kona gashi ko ɗaya a wajena ba, a kaina ba. Amma sako ɗaya nake isar musu daga malaman Bauchi har zuwa dukkan malaman Najeriya. Har sharri sun mun sun ce wai na ce duk malaman Najeriya ba wanda nake ganin mutuncinsa. Yaushe na faɗi wannan magana? Za mu tsaya gaban Allah tare da ku. Ban taɓa faɗan wannan maganan ba, amma dai na faɗa kaf malaman Najeriya na ce malami na mutum ɗaya ne, mai gida kuma malami mutum ɗaya ne, kuma ba zan janye wannan maganan ba har abada. Wanda na ɗauke shi wajen matsayin malami kuma mai gida mutum ɗaya ne, kuma Allah karɓi rayuwarsa, shine Dr. Idris Abdulaziz. Gaskiyarsa, amanarsa, tsayuwarsa akan addini, farkonsa da na gani, tsakiyarsa da na gani, ƙarshensa da Allah ya gwada mun, wanda yasa nake kyautata masa zato. Malamina ne kuma mai gidana ne, kuma na yadda da haka. Amma kai ban yadda kai malamina ba ne, dan baka taba karantar da ni ba. In ta maka zafi ta ma. A Bauchi ne dai na ce kai ba malamina ba ne, baka karantar da ni ba. In ka karantar da ni kuma kar ka rufa mun asiri ka fito ka saka fara mana, ai na ka karantar da ni? Ba karantar da ni ba. Kuma ba zan tambaye ka ba har abada insha Allah ta'ala. Ka kwantar da hankalinka. Duk yadda ka kai da makircinka, kai dai a Bauchi na rantse da Allah kai baka kai in zo in tambaye ka ba. Ba kuma girman kai ba ne, a'a, girmama kai ne da sanin sharrinka. In kana tafiya ilimi na zuba a jikinka, wallahi tallahi ba nan tambaye ka ba. Wallahi a irin sharri da munafurci na wasu daga cikin malaman Bauchi, na rantse da Allah da in masa ka tambaya akan wani abu na ilimi, wallahi tallahi gwanda in zauna ban san abun ba har in mutu. Dan Allah ba zai tambaye ni dan me yasa ban san abun ba, dan na san wasu. Allah bai kallafa mun duk wani mas'ala na addini sai na san shi ba. To matsalan da ban san shi ba, kai dai a matsayinka da malami a Bauchi da majalisinka, wallahi tallahi wallahi tallahi har abada ba dan tambaye ka ba, in Allah ya yarda. Da kai da majalisinka, in majalisinka daga kansa ilimi ya ƙare, wallahi sai dai ya ƙare a kanka. Amma kana jira ne in zo in tambaye ka ko in je majalisinka, har abada ba zan je ba in Allah ya yarda. Saboda na riga na har Allah ya haska mun na gane ka. Kai ni fa yanzu akwai wani tunga da ne wa kaina. Yadda na fahimci sharri da munafurci irin na wasu malamai daga cikin malaman Bauchi, da yadda suka yaƙi Dr. Idris, da yadda suka yi faɗa da shi, na gani yadda suka masa sharri suka jawo har hijira yayi. Wallahi ko abu na rasa na ilimi ina nema a da, idan wani abu ya shiga mun duhu, ko ma'anan wani hadisi ko wani fatawa na wani ilimi, nakan ɗauki waya in kira Dr. Idris. Ga wani lokaci ma da har gona na je na same shi akan wata mas'ala, ya mun bayani a kansa. Na kira shi bai ɗauki waya ba, na kira shi kuma muhadara nake so in yi, ban fahimci matsalan ba, na gaba iya dube dube na wallahi ban gane ba. Na ta kiransa a waya bai ɗauka ba, sai na kira wani, ya ce mun yana gona, ya ce ya bar shi a gona. Wallahi na ɗauki mashin kawai na je gona, na je same shi, ya ce mun ba, ya ce mun lafiya, na ce masa lafiya kalau. Muka gaisa da shi, na tambaye shi, wallahi malam a zaune malam ya mun filla filla da abun. Wallahi yana zaune ya dan kishin gida haka yake ce mun, ya ce mun ai to ai kaza kaza da kake faɗa ai kaza ne, ya ce ga littafi kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Ya mun bayani akan malamin marhalansa a rayuwa na aqida. Na karanto matsalolin malamin amma ban fahimci menene abin da malamin ya fuskanta ba akan ta'awilat. Kuma ina so zan yi muhadara akan abin, a ranar za a yi muhadara. Na yi ta buga wayan malam, na masa miss call, na ga ya kusan 10 bai ɗauka ba. Sai da naje gona naje na same shi, wallahi malam na kishin gide mun bayanin komi, wallahi malam. Malam wallahi al'umma sun yi asara, wallahi malam. Ba ƙaramin asara ba wallahi tallahi. Wallahi masalan nan malam yana kishin gide mun bayani akan ta. A gona ba. Shine. To haka. Haka mas'ala akan maganan gado. Wata rana Yana aiki a ƙofar gida. Na je na same shi yana aiki, yana mun bayani. Ai kaza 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 ne, na ne dai ta'assubi akan asabi ne akan kaza akan kaza akan kaza. Wallahi tallahi dakta yayi karatu ne tun duniya tana kwance. Wallahi ba ƙaramin malami ba ne. Shine. To amma sharrin kungiyanci da hasada, sharrin kungiyanci da hasada irin na wasu daga cikin malaman Bauchi waɗanda suka cutar da shi, suka cutar da da'awansa, wanda yanzu suke so wai ni in ɗauke su a matsayin malamai, wai ni in zo wajen sun tambaye su. Ka yi sharri wa malamina, ka cutar da shi na sani, ka masa kazafi na sani, ka masa sharri, a Bauchi kake ko a Kano, ina fa kallon ka. Duk abubuwan da kuke masa fa mun sani fa, mun fa sani fa. Kuma yanzu kake mafarkin cewa ni in ɗauke ka a matsayin malami? Har abada na rantse da Allah, in banda zuciyar musulunci, wallahi ina da zuciyar da na rantse maka da Allah, irin kaunan da nake wa Dr. Idris, wallahi da shi yasa duk malamin da ya taba shi, wallahi ko karatun bana son ji, saboda zuciya na hawa nake yi. Akwai lokacin da wallahi sai ya kira ni ya mun magana ce kai ka bar kaza, kar ka yi kaza. Yawa wallahi wani lokaci shi yake kira na a waya ce kar ka je ka yi kaza fa. In ce masa a na riga na yi ma malam, sai dai ka hauka gani. Wallahi shi yake hanawa a wani lokacin. Hakuri fa kawai muke yi, haƙuri kawai muke yi. Saboda haka ka cutar da shi, ka masa sharri, na sani da hannun wasu a cikin ku aka masa sharri har barin gari sai da yayi hijira, ya bar iyalansa, ya bar matansa, aka turo sama da mutum 200 hukuma a kansa, hunters mutum 100, sama da mutum ma kusan 500 polisawa da hunters a kansa. Na san wannan abun yana kona mana zuciyarmu, wallahi wannan abun har mu mutu ba za mu manta shi ba. Hakuri kawai muka yi, muka tanni zuciyarmu, saboda an karantar da mu a mu babu tashin hankali. Mun haƙura. Idan gwamnati mun haƙura da ita saboda ba a faɗa da gwamnati. Ku me yasa kuka yi masa sharri akan haka? Kuma mun san ku ne, mun fa sani fa. Kar ka manta fa bayan lokacin da malam ya dawo, bayan an yi sulhu, shi wanda suka yi rikicin tare, sai da a lokacin da aka yi sulhu, lokacin da aka yi sulhu ba kare bin da mu, sai da ya zauna ya zamana ma malam, ya ce masa da malam wane da malam wane da malam wane su ne suka maka shari'a akan kaza, su suka yi insistin akan kaza. Kuma a cikin su akwai wanda suke kai kawo akan a samu daidaito akan abin, a gefe guda kuma su suke mene, su suke pushing pressure akan fitinar ta tashi. Mun fa san wannan, mun sani, ya gaya mana, mun ba shi haƙuri, mun danna zuciyarmu. Kuma yanzu dan munafurci kake so ne in ɗauke ka matsayin malami? Na rantse da Allah akwai wasu malamai a Bauchi idan zan mutu ban san abu ba, wallahi tallahi ba zan taɓa tambayan su ba. Ban ce ku ba malamai ba ne, ku je ku riƙe malantanku. Ni cewa nai kai ba malami na ba ne, kuma baka karantar da ni ba, kuma ba zan je in tambaye ka ba har abada, wallahi ba zan tambaye ka ba. Idan kana tafiya majalisinka, idan kana tafiya a jikin majalisinka ayoyin Qur'ani suna fita, wallahi baka da ilimin da tambaye ka, har abada ba zan tambaye ka ba, saboda na riga na san waye kai. Kai munafiki ne, na sani, na san kai munafiki ne, kuma ba a ɗaukan ilimi a wajen munafiki. Kai munafiki ne dan je ka karantar da ni har ka zo kana magana wai na ce bani da malami abuce, bani da shi, bani da shi. Sai yaya? Ka ɗauki mataki mana, ka ɗau mataki. Na faɗa bani da malami, kuma ka kusance ni ka ga ikon Allah. Ni ba zan iya karama mutum irin karan da malam ya maka ba. Mutuncin kaɗai shine ka tsaya daga inda kake. Kar ka rabe ni, kar ka rabe ni. Na kashe wannan kashe din ma duk wani malami munafiki cikin malaman Bauchi, munafukai, yancin kafa. Na yi wannan kashe din, na yi wannan wonin din. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Ban shiga maka ba, ka yi damuwarka. Ba abun da yake haɗa ni da ku. Hidimanku na siyasa ba na shiga, hidiman siyasa ne. Kuɗin da kuke nema wajen gwamnati ba na nema. Duk abin da kuke nema gwamnati ta haɗa ku forum a baku mukamai PASA, wallahi ban taɓa shiga wani abu ba. Na matasa ne, na malamai ne, ba na shigan kowanne. Kai ni fa duk abin da ma wani ya kama kuɗin wani ne, wallahi bai taɓa burge ni ba. Ban ni in fito in tafi shago na in je in nemi abin da dan ci, in fito in je ni kasuwan ƙauye in je in yi sana'a ta in dawo. Kuma bana sha'awa, ban sha'awar ragon lahiya, ban sha'awar buhun masara, ban sha'awar buhun shinkafa na gwamnati, ban sha'awar buhun shinkafan ka. Wallahi tallahi duk abin da kake rabawa ban sha'awansa. Bari ka jin gaya maka, katan din taliyanka duka bana sha'awa. Ka tsaya a matsayinka. Na rantse da Allah duk mutum, duk malamin da ya yi giggiwa ya shiga sabgana, na san ka, wallahi tallahi da ka yi nadama. Na rantse da Allah, wallahi za ka yi nadama. Akwai malaman da nake ganin mutuncinsu masu mutunci ne, Amma akwai wanda na rantsi da Allah ko na tafiya ayoyin Qur'ani suna fita a jikinsa ba zai taba mutunci ba daga yanzu har ƙarshen rayuwana, ba zai mutunci a idanuna ba, saboda na san waye shi, na san shi waye ne. Lokacin da nace cikin malaman Bauchi akwai munafukai, kai ba munafiki ba ne, baka cikin su, ina ruwanka? Ina ruwanka? Ina ruwanka da kai nake yi? Ai kun san akwai munafukan a ciki. Kai mai girma gwamna na garin da ma ya sa akwai munafukai a cikin ku, kuma ya faɗa. Yawa, saboda haka ba ruwana da kai. Hajan mai gidanmu muke tallatawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya ce zai tsaya akan hanyar hajar nan, za mu sa kafa mu lacce shi. Yawa, shine akwai malamai masu mutunci wanda muke mutunta su a garin. Yawa, akwai su, kuma sun san mu ma muna mutunta su. Yawa, akwai su. Amma na rantse da Allah akwai mutanen da ba su da mutunci a idanunmu, kuma ni ba za ka taɓa mutunci ba. Bari ka jin gama da babban baki. In ka san kai munafiki ne cikin malaman Bauchi, kuma ga tiketin da zai mai da kai munafiki ne a wajena. In ka san lokacin da Dr. Idris yake da'awa baka da aiki banda cin kafansa, munafuntansa, zaginsa a majalisinka, cin kafansa, yi masa sharri, kana cikin mutanen da suka yi ta insisting a Bauchi akan a kama shi. To har ila yau mutanadi ba za ka taɓa mutunci a idanuna ba, kuma ka sani gwanda kwata a bola da kai a wajena. Wannan ita ce formula. In baka ciki kuma to kana cikin masu mutunci a idanuna, kana ciki. Kuma na rantse muku da Allah, a lokacin da yake raye shi yake tsara wasu abubuwa. Bari in gaya muku, ku ne ba ku sani ba. Ai suna zata wai suna cewa wai shi yake samu. Wallahi tallahi malam bai taba sa kai ce maka kaje kai wani abu, bal sai dai ma idan kai ya kira kai ja ma kunni, in ya ji abun yayi yawa sai ya ja ma kunne ce banda kaza, banda kaza, kar kai kaza. To ni ba za ka taba mutunci ba, baka da mutunci ko ba za ka yi ba. Ai kana ƙoƙarin kai mutunci ne, shine kake barbara a sai da ya kawo ne majalisin ka ko ƙwaƙwalwa na yafi naka. Ni fa ba iya zallan karatu ne ba, kana kallo ne kamar da ƙaramin shekaru. Na yi yawon ƙasashen nan na Afirka da kake kallo ɗaiɗai ne a nan wajen Burkina Faso, Ghana, Togo, inda ban shiga wajen neman kuɗi ba, Kwatano. Wallahi mutum mai ƙaramin ƙwaƙwalwa wallahi tallahi yayi kaɗan ya ce zai auna zai sani a kwana. Bari ka ji, amma ka je ka tambaya gaya maka. Iya rayuwanka a Bauchi sai da aka biya ma kuɗin jirgi ka tafi jami'atul islamiyya ka je kai karatu ka dawo. Eh, shine da ka zo ka sani a kwana a san yadda dai a jawo da majalisinka ka samu falala a kaina ko? To ka bata. Na riga na sa tunga wa kaina, ba wani malami a Bauchi cikin wayannan munafukan malaman, cikin wayannan munafukan malaman, jajayen munafukai wayanda suka ci kafan da'awan tauhidi a Bauchi, suka dinga discouraging din matasa a Bauchi akan da'awar tauhidi, wanda yake da mutunci a idanu na ko mutum ɗaya babu a cikin su. Amma akwai masu mutunci, kuma sun san kansu masu mutuncin, kuma sun sani su masu mutuncin sun sani har zuwa gaishe su ina yi, sun sani, sawa'un suna garin nan ko ba sa garin nan. Ka tambaya ka ji, za a gaya maka. Yawa, akwai malamai masu mutunci. Ga kuma malamin da bana kai wata biyu ma a garin nan ban je na gaishe shi ba, kuma malami ne mai da'awa. Yawa, ban kai wata biyu a garin nan ban je na gaishe shi ba, malami ne mai da'awa a garin nan, ya sani shi, yana da mutunci a idanu ne, yana da kima. Yawa, ga Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, yana da mutunci a idanu ne, yana da kima sosai. Amma jajayen munafukan cikin malaman Baucin wanda suka yi fada da da'awar tauhidi, ina nan fa ina kallo, ina nan ina kallo, kuna cin kafan da'awan tauhidi, kuna cin kafan sunna, dan kawai manufar ida, dan kawai manufa ta rayuwarku da kiyayyen da kuke masa. Kun shekara 25 kuna fada da shi, kuma ni yanzu kake so in zo mutunta ka? Ni kake son zan mutunta ka? Ni ne matsalar ka ko? To ka yabo da Allah da gwammo kuwa. Yawa, ka je ka kama wanda zaka kama, wayanda za su mutunta ka su je su mutunta ka, amma ni ba za ka yi mutunci a idanuna ba. Wallahi babu inda za a yi in san kana faɗa da sunna, wallahi ka yi mutunci a idanuna, wallahi ba za ka yi ba. Yana cikin rigima na da malaman ɗariƙa a yau. Ba wani malamin ɗariƙa da yake da mutunci ko kima ni a idanuna, babu shi, babu. Saboda bai kimanta Allah ba, bai kimanta manzon Allah ba, wala ba zai kima idanuna ba. Shine kawai, shine kawai. Saboda haka kowa ya tsaya matsayinsa, kowa ya tsaya matsayinsa. Ba mu neme ka ba, ba mu kira ka ba, ban neme ka ba, ban nemi alaka da kai ba.
Yawa, ina da malamai na karatu ne a jami'a. Ka yi karatu a jami'a ka ce baka da malami? Karatu ne a jami'a, lecturori nawa da su hau kaina? A karatun nan da na yi, na yi project, na yi bahasul ilimi, na yi project. Project ɗin nan na zo na yi defending. An bani makin, an bani takarda, an sallame ni a jami'a. Ga ɗaliban da muka yi karatu da su a jami'a, ga su a Ghana, ga su a Burkina Faso, ga su a Mali, ga su a kaza. Haka ba ce malami na guda ɗaya ba, amma kun fahimci maganan kuka jahilce ta. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Yawa, shi yasa na fahimci ba maganan baya bukatan karin bayani. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kar Allah ya sa ya gane, ya rage nasa. Yawa, to abin da nake nufi shine jajayen munafukan malamai cikin malaman Bauchi ba su da kima, ba su da mutunci a idanuna. Ko me alakan ka da ni? Ka ce ni ba malami ba ne, ni ɗalibi ne, to ka bari in karanta da ɗalibai mana, ƴan uwana. Me to ina ruwanka da ni? Ha, ni na ce karatun da nake wa malamai nake yi. Me alaƙar ka da ni? Me ya haɗa ka da ni? Eh, me ya haɗa ka da ni? Ba abin da ya haɗa ka da ni akan hasadan da kake yi. Abin da dai haɗa ni da kai shine kawai matsayinka na mai da'awa, in na ji kayi barna maka raddi, in ka ji na yi barna kamar raddi, shikenan. Yawa, amma ban taɓa ce babu ruwana da duk wani malami a jihar Bauchi ba, sharri kuka mun. Cewa na yi jajayen munafukan malamai cikin malaman Bauchi ba ni da alaka da kowa a cikinsu. Na ce amma kowane malami ina girmama shi idan ya girmama kansa, ina kimanta shi idan ya kimanta kansa. Yawa, wannan ita ce matsayata, kuma ba wanda ya sani canja kan wannan matsaya. Bari ka jin gaya maka, ina da principle, ba na neman komi a wajenka, ba na neman komi a wajenka, kuma duk sharrinka, duk sharrinka Allah zai isar min da sharrinka insha Allah ta'ala. Shine duk sharrinka in ce shine ka yi tunanin cewa a'a za a zo raba kuɗin makarantu na Islamiyya, ba za mu baka ba, ba za mu ba wa makaranta, to ba na nema, ban nema, ban nema. A za a raba zakka, ɗalibai idan mun zo muna ba matasan malamai zakka, ba za mu baka ba, to ba na so. Za a zo raba kujeran aikin hajji, ai gwamnati za ta ba da kujeru, ba za mu baka ba, to ba na so. Wallahi shekara 2 da ya gabata an biya mun kuɗin umra, wallahi da ki zuwa. Wallahi shekara 2 da ya gabata na ce idan ina da kuɗi na zan je da kuɗi na. Ya saboda hanyar da aka bi aka biya kuɗin umran na bai mun ba, na ce ba zan je ba. Yawa, to kuma sai yaya? Shine. So saboda haka da Allah ku samu kanku sauƙi. A Bauchi ku bar da awa sunna ta sarara, lokacin ta ne. Ku bar matasan sunna su yi numfashi. In kuna son mutuncinku wayannan malaman, ka ga ban shiga 18 ɗinka ba, ka tsaya inda kake, ka je ka riƙe majalisinka, ka je ka karantar da ɗaliban da suka yadda kai malami ne, da ka karantar da su. Ko mutum daga Dutsen Tanshi yake ya yadda kai malami ne, ya je ya ɗauki karatu a wajenka. Ni dai ban yadda kai malami ne da zaka iya koyar da ni wani abu ba, ban kuma ce na san komi ba, ni ɗalibi ne. Har yanzu koyan karatu nake yi, karatu nake a yanzu haka. Ba irin munafurcin da ba yi ba da cin kafa. Ka san wasu malaman masu zata wai ina karatu ne a State University. Eh, har sun je suna ƙoƙarin su haɗa munafurci, suka samu ba wajen ba ne. Wasu har Kashere sun je sun zata wai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bauchi, Bauchi, kai wallahi malam, ai in kana neman malam bakar hasada da munafurci, ka zo Bauchi. Bakar hasada,
Ana wasu ne.
eh, bakar hasada, musamman wasu cikin malaman Bauchi da kake kallo, hasada kaman ta kashe su, kaman ta kashe su. To haka da ka kare wallahi, haka da ka kare, haka da ka kare. Sun tafi State University, sun tafi Kashere, sun je a duba fayil dina. Akwai suna na a State University tun 2010 na nemi admission a lokacin na za a fara karatu, na samu admission a ƙasar waje na fita. Sun zata wannan a wajen nake karatu. Kun bata, a kun bata. To yanzu haka karatu nake yi. Yawa, da a cikin satin nan ma da a yau ina fita daga nan da tafiya zan yi a yau, kuma zan je in kai takardu ne na abin nan da nake yi, na PhD nake yi.
Wa mushrifina. Yace mun yayi tafiya bayana. Da yau ina fita a nan da tafiya zan yi. Kuma idan zaka mutu ba za ka san inda nake yin karatu ba, sai dai ka ga takarda. Eh, sai dai ka gani insha Allah ta'ala. In mutuwa za ka yi, ka san har wasu ɗalibai munafukai suka turo, to karatun da yake yi din a wata jami'a ne. Eh, ba za ka sani ba, sai dai ka ga takardan. Munafiki kawai. Wallahi tallahi mala. Yawa. Mutane
Shi ne gaskiyan kuma haka.
yawa. Saboda haka ni ina tafiya ne da fitilu na nake tafiya. Yawa. Ya alhamdulillah. Yawa, lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Haka Umar yake faɗa, ce ni ba wawa ba ne. Da haka duk wautan mai wauta wallahi ba zai wautar da hankali na ba. Ina kallon ka ciar. Ciar nake kallon ka, bari ka ji. Eh, Allah ya bani ƙananun shekaru, amma Allah ya mun ƙwaƙwalwa na tantance abubuwa. Shine saboda bani da dogon buri. Bani da dogon buri, shi yasa Allah madaukakin sarki yasa ina iya gane abubuwa da yawa. Bani da wani dogon buri ne a rayuwana. Burin tara mata, burin tara gidaje, manyan gidaje, gida da tiles, gida da POP, duk wannan baya cikin lissafi na ni.